Malami ɗauka ce an kai ɗan shi karantar da abin. Babu wani abu da zai kawo wanda zai saba ma shari'a makaranta. Makaranta ita kace mai garin da zaka tahowa ka zauna ka karanta suwa, garin da zaka tashi ka zauna ka karanta suwa. Tun wurin ɗaukar ka sai an faɗa ma. Ai ina ce ma mu Alfikra International School muna da wani abu. Yanzu misali in za mu ɗauka ma malami misali, wallahi inuhu akwai malaman da ban son in faɗi makarantar sunan makarantun nan, akwai su wallahi waɗanda mun ka kirawo mu yi musu interview, wallahi su gaza cikin interview din musu.
Makarantar Alfikra International School da ke shiyar Gidan Ma'ada, tsohuwar Plaza Yusuf Fanacha a jihar Sokoto, ta magantu kan yadda sha'anin ilimi ke gudana a jihar Sokoto. Ta kuma ɗauki aniyar ƙara bunƙasa sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Malam Bashir Bello Sokoto shine jagoran makarantar. Ya kuma bayyana wa tashar Amhar TV yadda makarantar ta kasance da kuma irin ƙoƙarin da makarantar ke yi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da Allah ya baka dama ka yi kuma ka kai lokacin da ya kamata a ce an rufe makaranta, an fara da kai an ƙare da kai, babu abin da zaka ce ma Allah sai kai mai godiya. Allah ya yi ma ni'ima, an fara da kai kuma an ƙare. To ko shi wannan abu ne mai wanda mutane ya kamata a ce sun yaba kuma sun ji daɗi. Saboda waɗanda an ka fara da su wasu ba a kawo yanzu ba. Wata 3 da kake gani kamar shekara 3 ne ga wani. So an fara abin da aka ƙoƙari a ga an ƙare. So muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta mun ƙare jarabawa kuma yara suna batun tafiya gida har ma sun tafi insha Allah.
Gashi Allah ya ƙaddari yara sun tafi, wani saƙo kake da shi ga yaran?
To saƙo na alhamdulillah, yara duk sanda aka ce suna wata makaranta, abin da za a yi ƙoƙari a koya musu abin makarantar nan, za a koya musu tarbiyya, karatun da sun kai da tarbiyyoyin da makarantar nan suka koya musu. Ba su son su malamai su ga sun taho gida yara sun bar tarbiyyar nan ta lalace ko kuma abin da aka yi musu ya riga ya haita. Abin da aka so kiran mu da uwaye shine do Allah su zauna da ɗiyansu ko da awa ɗaya ne, ko iyaye mata in maza ba su da lokaci su zauna da su. Abubuwan da an kai musu makaranta, irin yaro lokacin sallah yayi a ce tashi sai sallah, karatun Qur'ani da safe da rana ko da yamma, kar a bari abun nan da yayi makaranta ya kubce. Sannan kuma a riƙe yaro a tabbatar da yana cikin gida, uwaye su tabbatar da sun kula da shi, sun bincika shin yana gida ko bai gida ba. A saki yaro shi tafi ba, sakin yaro shi tafi shi zai sa wani ma ya ɗauko wata tarbiyya wadda ba irin tasu ta gida ba. To kiran mu anan shine uwaye su tabbatar da yaran nan suna tare da su ko da yaushe, kuma tarbiyyar nan da aka ba su ta makaranta, don duk yaron da an ɗauka an kai wata makaranta to an yarda da tarbiyyar makarantar nan. To a tabbatar da tarbiyyar makarantar nan tana nan, kuma su ma uwaye ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da tarbiyyar su ga yaran su, su tabbatar da sun ɗore abin kuma ya ci gaba. Kar a bari yaro ya samu wata damuwa, bari ne a ce ya mance karatu yanzu ko shi ma ya samu wata matsala zai sa ya dawo gida da ya dawo makaranta babu komai cikin kai ne. So a ɗan zanka zama da shi ana ɗan bita karatu, especially na Ƙur'ani.
Mallam, ɓangaren ɗaliban har wala yau, a nan wani tsare-tsare kuka yi wanda ɗalibai za su ƙara samun sabbin ababe idan aka dawo hutu?
In kana iya tunawa wancan term da mun ka rufe za mu je second term, na ce ma alhamdulillah mun tura sabbin tsare-tsare. In kana tuna na haɗa muku wannan magana cewa Alfikra International School kullum abin da take kawowa sabo ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, this term, wannan term ɗin da zai zo, muna da abubuwa daban-daban wanda za mu kawo su waɗanda insha Allah uwaye za su tabbatar da cewa lalle Alfikra ɗin nan Alfikra ce. Kuma muna iya ƙoƙarin mu ga mun kawo tsare-tsare masu kyau. In fact ina ce ma yanzu haka saboda mu shirya mu term ɗin, har ƙarin wasu directors muka ɗauko daga wani wuri waɗanda ɓangaren Arabiya da boko waɗanda za su taho su ƙara taimaka ma makarantar nan, kuma suna nan tare da mu, sun riga sun dawo makarantar nan. Kaga shi ma cikin shiri ne. Akwai wasu abubuwa da za mu kawo waɗanda insha Allahu ci gaba ne ga makaranta kuma ci gaba ne ga uwayen yara. In Allah ya so akwai tsare-tsare masu kyau waɗanda za mu sake suwa da su yanzu in Allah ya so. Ka san ba komai za ka faɗi ba ga duniya, amma dai kai keeping secrets is very important. Ka aje secret ɗinka, Allah sai ya taimaka ma. Sai dai uwaye su ga abin nan ga ɗiyansu insha Allah. Amma dai muna da niyoyin kawo abubuwa da dama insha Allah. Ka san wani an ka ce an dawo hutu to bai dawo nan sai ya ƙara sati 2, wani sai ya ƙara sati guda. Mu da mun dawo, ran da muka dawo na activities ɗin muke fara. Ba mu ce a'a mu jira sai wani ya dawo ko a'a, kalanda ce ita muke hawa. Saboda Alfikra ba wuri na ɗaya za a Alfikra International School ba wuri na wanda za a cewa ai makarantar yan fashion ce. Ka san mafi yawancin mutanen mu misali suna kai ɗiyansu inda haga na ai wani ya kai ɗa ne can, bari ni ma in kai. Mu ba haka muke ba, mu ba fashion bane, abu na aka baka cikin kanka.
Yanzu za ka ga wata makaranta yaro ya ƙara karatu ne, an dawo da shi, ga result ɗi ne ya ci AA, amma in ka tambaye shi AA ɗin nan bai iya kare ta. To ba alfahari muka mu yaro, duk yaron makarantar mu, kai ka shaida kake, ka yi interview da yaron, ka sani, ka ga abin da suka iya yi. So kiran mu ga uwayen yara, don Allah da an dawo hutu, ana dawowa su dawo da yaran nan makaranta mu ci gaba, dan semester ta fara. In akwai sati 11 misali ko sati 14, ka ce sai bayan sati 2, ka cinye biyu cikin 11, ka cinye lokutanka. So abin da muka so, ana dawowa uwaye su yi haƙuri su dawo da yara. Private school ba haka take ba. Private school ana yi mata tsari. Malami ɗauka ce an ka daɗe shi karantar da abin nan. Babu wani abu da zai kawo wanda zai saba ma shari'a makaranta. Makaranta ita kace mai garin da zaka tahowa ka zauna ka karanta suwa, garin da zaka tashi ka zauna ka karanta suwa. Tun wurin ɗaukar ka sai an faɗa ma. Ai ina ce ma mu Alfikra International School muna da wani abu. Yanzu misali in za mu ɗauka ma malami misali, wallahi inuhu akwai malaman da ban son in faɗi makarantar, sunan makarantun nan. Akwai su wallahi waɗanda mun ka kirawo mu yi musu interview, wallahi su gaza cikin interview ɗin mu sun saboda jallalin da suka gani na tambayoyin da sun yi musu yawa. Sannan kuma wuri na Alfikra International School wanda ba wai ɗaiɗaikun mutane, a'a, masana ne an ka ɗauko. Akwai professor kamar da na faɗa ma cikin malaman makarantar ga waɗanda cikin uba wanda hakula. Akwai doctors guda biyu, akwai tsohin ma'aikatan gwamnati ɓangaren
ilimi.
Ilimi. Sannan an ka ɗauko wasu 'yan kasuwa an ka haɗa, kowane an ka ba shi role ɗin da zai play nan. To kaga wuri na wanda an ce akwai masana. Don haka ba wai magana ta a ce an dawo makaranta mutum bai dawo ba, ko kuma an dawo mutum shi to shi ra'ayi ne, a'a, ba shi ba ne. Alfikira ko masu jagoranci ta, ko kai a Hassan su a Husaini, in ka taka dokar makaranta wallahi za a saba ma. Babu wani raguwa. Ɗiyan nan ana nan saboda yaran nan. In babu yaran nan babu karatun nan. In babu ba a karatu babu yaran nan. To don haka dole a tashi a ga cewa an ba da fifiko karatun yaran nan, an ba su ilimi wanda ya dace. Don haka tsarin makaranta shi kowa ka biya. Babu wani tsari na kaina ko na wancan, a'a, tsarin makaranta shi kowa ka hawa. Don haka dole ka yi abin da kake so, kai dole ka bi abin da makaranta ka so kai matsayinka na malami ko ma'aikacin makaranta.
Ko akwai wani tanadi da kuka yi ma ɗalibai, musamman waɗanda na yi saurin dawowa ranar hutu?
Akwai shi sosai. Ai duk sanda za a yi abu, in baka dawo ba an ka to an kai abu ranar da an ka dawo. Mu kaga akwai ɗan decoration da muke yi, muna sa ma yara wasu sa da wasu abubuwa da muke yi da wasu 'yan wasa da muka yi. To wannan abin motivation ne ga yaro. Ka taho an ce an baka kyautar kaza, ka to an ce an baka kaza. Kaga a zai koma shi da kai ne zai faɗa ma ɗan wani, wallahi yau na je makaranta an bani kaza ko an yi kaza. Ka gane ko? Akwai abubuwa da aka tanada sosai don yara wannan ranar. Kuma ga karatun uwa uba, ga karatun da aka yi, ga kuma wasu abubuwa da aka yi, kila wanda ya dawo ɗaya ka samun wannan dama. Daman ala kulli halin mu duk sanda za mu to ko ba ranar resumption ba ne, tun ƙarfe 7:30 in ka kawo ɗanka ko ƙarfe 7, ba wai aje shi za mu yi ba, a'a, sai an taru lokacin karatu ai karatu, a'a, akwai revision ɗin da aka wani abu da aka yi musu cikin wannan period ɗin wanda bai ko cikin karantar suwa, wanda yaran nan za ka ga wannan abin sun yi waɗanda ba su tahowa da wuri, su waɗanda ka tahowa latti sun yi waɗanda ka tahowa da wuri, sun yi waɗanda ka tahowa latti ƙoƙari ko fahimta wurin samun wannan abin. So kullum an ka ce ai abu, mutane uwaye da Allah su ba da haɗin kai a kawo yaran nan. Mu shi a kira mu lokacin dawo a dawo cikin makaranta, babu abin da kai ilimi. So an ce ma ka dawo a yi ma shi, to ya kamata a ce ka to ka kuma same shi.
Malam, daga ƙarshe wani saƙo kake da shi, ko kuma in ce makarantar Alfikira take da shi ga al'umma?
Alfikira International School kullum saƙonta na abin da aka cewa ka gwada mutum sannan ka faɗi magana kai ne, ko ka zauna da mutum sannan ka yi mai wani yabo. So alhamdulillah, mu abin da Alfikira International School a saƙonmu ga al'umma shine makarantar mu sabuwa ce, yanzu take tashi, kuma alhamdulillah cikin yanzu take tashi ɗin muna iya ƙoƙarin mu ga mun ba da ilimi ingantacce. A uwaye akwai wanda ka tawa su ce min makarantar ga amma ta yi shekara nawa da yi, sai mu ce musu bana an kai, a to kuma karatun ga haka aka yi ne yanzu, mu ce wallahi yanzu aka yi ne. So kaga akwai ci gaba kenan. So muna kira ga uwaye waɗanda ba su san Alfikira ba. Alfikira International School wuri ne wanda aka ɗauko wasu karantarsuwa na ilimi na salo daban-daban an haka kawo shi nan. Mutane su gani, su ga mina na an haka kawo, a su gwada Alfikira International School, insha Allah ba za su yi regretting ba. Duk wanda adda ɗanai nan Sai dai haka ana samun ƙari, ba wai magana a ce an cire yaro Alfikra International School ba. Wasu makarantun ne in suna sabbi za ka ga ai kai an cire yaro yanzu da sa shi an ba a karatu. To mu kullum ƙari muka gani, kaga kenan ana karatu nan. So muna kira ga uwayen yara da kuma al'umma gaba ɗaya na Sokoto su taho su gwada su gani, insha Allahu za su ji daɗin makarantar nan, kuma za su san cewa lallai Sokoto an kawo musu wani abu mai kyau. Da mu 'yan jiha muke kuma muna ƙoƙari mu kawo abu mai kyau, ba mu yadda mu kawo abin da ba na ƙwarai ba ga al'umma. In kai haka nan ka zama mugun iri cikin al'umma. Abin ga harkar musulunci ce, bai yiwuwa ka ɗauko wani abu wanda ba na musulunci ba ka kawo. Mu makarantar mu mun aza ta kan tsari na addinin musulunci ne. Da bokon ma ba wai harkar bokon da aka cewa baka kai bokon ka ba, a'a, an yi ƙoƙari a cusa wannan addinin musulunci da kuma aƙida mai kyau cikin wannan bokon. Kuma alhamdulillahi muna nan muna taya, alhamdulillah, kuma uwaye waɗanda a ciki sun ga abin da muka yi. So muna kira waɗanda ba su shigo ba shigo, kuma wuri na wanda ba tsada gare mu ba, kowa ya sani compare to abin da muka ba su, in ka duba sai kaga kai kamar ma kyauta a karatun nan. So alhamdulillah muna godiya da waɗanda suke ciki da waɗanda ma ba su ciki, muna godiya gare su da saurare da kuma jin makarantar mu da ra'ayin cewa za su kawo. In Allah ya so sun kawo ɗiyansu ba za su yi kunya ba, za mu ba su kunya ba, za su samu abin da suka so.
Shirin tsarabar al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin sharuwan Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.